الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kade, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne, manzonsa ne. Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi sira da aminci ga manzan Allah da iyalin manzan Allah da sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi da'a ga Allah, suka yi da'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka tabbatar da mu kan aqidan sunna, mu yi rayuwar mu kan fahimtar aqidan sunna. Mutuwa ta kai, Allah ka kashe mu ahli sunnati wal jama'a. A bayan la babu shakka muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda cikin ikonsa da ganin damansa ya sake kaddara saduwarmu a cikin wangan lokaci mai albarka cikin gidan rediyo mai suna Alpha Radio 104.9 kan muryan Darul Hadith. Darul Hadith wanda yake manhajinmu shine alkitabu was sunna. Abu na farko, muna roƙon Allah cikakken ikhlasi. Duk abin da zaka gabatar in dai dangane da ibada ne, to bayan Allah ka'idan shine ikhlasi. In babu ikhlasi to aikin banza za yi. Kaka muna roƙon Ubangiji Allah cikakken ikhlasi. Allah ka ba mu ikhlasi.
Amin.
Ubangiji Allah ya sa duk abin da muke yi muna yi ne don neman yaddan Allah. Ba muna yi ba ne don mu burge mutane ba. Don ba kai hankali ba, sai kaga kana faman ka burge mutane. Kana faman in ka kare mutane su ce kai wani ba irin shi. To in manufanka kenan, na ransa da Allah aikin banza ne.
Oyo.
Kuma manufanka kenan, kaga lamarin Allah na da mamaki. Yana iya baka kuwa yanda kake son ka samu haka nan, a yaba ka, a jinjina maka, hankali ya kwanta, ka kare wurin Allah banzan bazara.
Subhanallah.
Shi yasa Allah zai nuna wa'yansu mutane gobe kiyama, ya doke su ya nuna wa ya doke su ya nuna filin kiyama, ya ce ga malami, ga mai jihadi, ga mai kuɗi, duk su ukun ga duk baki ɗaya, kowanne daga cikinsu yayi ya burge mutane, yayi don ayaba, yayi don a ga gashi. Allah ce ba saboda ni kai ba, duk wani abin da ka kana ka ja aya ka je ka komo a taka aje, ba saboda ni ba ne, kai ne don mutane. To ga su ku yaba mai, a gama yabawa Allah ya yi lancin wutan jahannama da wannan malamin.
Subhanallah.
Shi yasa Abu Huraira kan yayi wanga hadisin shin da ya suma so uku, ya suma ya tashi zai faɗi hadisin, ya kare, ya kuma tsume, ya kuma koma, ya suma, ya suma ciko na uku. Sannan ya ce manzan Allah ya ce farkon wanda za a lanci jahannama da su malami mai riya, mai jijji da kansa, wanda ke faman kai kawun shi duka don ya burge mutane. Sai Ibn Taymiyyah sun yi magana suka ce ya zo ya kai malami na fama in yayi inna alhamdulillah, yana fama ya zai mutane su ji shi. Ya zo a kai ana gasa, kaga mutum na takallufi cikin magana don mutane, ka yi shi da sauƙi kuro magana ya kare. To shine Abu Hurairah ya ce wa'annan da su za yi lancin wutar jahannama. To bayan Allah, in dai ana bayanin malami wurin da'awa kenan, Mutum ma ba mai rangwami ba don bai ikhlasi ba, akwai wanda zai mai rangwami kuma?
Sam.
Haka za a kawo mai kuɗi wanda ke ba da kuɗi ya gaya da mutane, ai na bayar, wanga ai ni ke musu, wanga in ba don ni ba da kai ka ci abinci. Ragon suna ma da aka yi na yaran kuma mu muka yi. Ragon suna da wani ya taba baka kuɗi ka je ka aka yi ragon sunanka, magana yayi magana ya ce ai yaron ga ni na yi sunan shi. Aure ma katifan da kuke kwana kai ni na baku. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Ana gori, ana yi wa mutane gori, ya bayar ba saboda Allah ba. Sa'annan kuma da wanda zai yi jihadi, Allah ya ce masa jihadin da kaje kai fagen mutuwa, kaje kai fagen yaki ka mutu, ba saboda ni ba ne. Kai yaki ne don a ce maka jarumi, don a ce maka sadauki, don ka bar legacy. Shi yasa kullum muke roƙon Allah ikhlasi. Ikhlasi, duba duk tafiyan da kaga yayi kyau sosai, to wallahi ikhlasi ke gyara tafiya.
Na'am.
Kyale mutane, kama Allah, yi ta yi kurun, ƙyale kowa. In dai kana yi don Allah ne, na ransa da Allah ka kare lafiya.
Allahu akbar.
An buga a buga, a shiga a shiga, a faɗi a faɗi, a yi makil, duka ya kare banza, ka ci nasara. Wa inna jundana lahumul ghalibun. Sannan da ikhla da mutaba'a sunna, in ka saya ma sunna magana ya kare. To mu ka'idan tafiyar mu kenan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wato farkon nan hakkin Allah ko, sannan na biyu hakkin kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga wancan sati mun yi karatu kan game da ma'rifatullah, sanin Ubangiji Allah yana da muhimmanci ƙwarai.
Na'am.
Kuma in za a yi bayanin sanin wani, shai a zo a yi bayani, ai shine kaza, shine kaza, sa'an nan shi yayi kaza, shai a yi a gane kan. To shi sa wurin sanin Allah nan, ya za a gane Allah? Ana gane Allah ne da halittotin da Ubangiji Allah yayi,
Na'am.
sannan da irin abin da Ubangiji Allah ke iya yi. Mu yi bayani, muka kawo, muka zo da muka zo har muka zo muka kai, ina jin ƙarshen bayanin da muka yi shine halittan dan Adam da Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yake muna bayani, yake ce muna walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Sai Allah ce me? Thumma khalaqna an-nutfata 'alaqa فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين.
Allahu akbar.
ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين. الله يا غاغرا.
Akbar.
Wato da zai kara bari mu san wani ne shi Allah, shi komo cikin mu da yake muna bayani cikin halittar mu, mu da kanmu mu gane. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Ku duba cikin kanku da kanku, ba ku gani ku gane wani ne Allah.
Allahu akbar.
Duba hancinka kurun ka gane wani ne Allah. Hanci guda fawo, amma duba shi daban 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 daban, baka tunani wanda ya yi shi. Duba kunni, duba ido, duba baki, duba inda Allah ya halitta mu, ga shi nan muna nan daban daban, ba mu gane. Allah ce wala kad khalaqnakum, Ubangiji ya ce summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, sai ce summa khalaqna an-nutfata 'alaqa. Digon mani fa, digon mani halittan dubai inda Allah ya fara halittan da zai fara, ya fara kan Annabi Adam.
Na'am.
Annabi Adam nan da yumbu laka ya halicci Annabi Adam, aka ajiye shi malam yana kwance, mala'iku suna wucewa suna duba wake ga khalqun azim, halitta mai girma, ba a taba irin halitta Annabi Adam ba gabanin halitta Annabi Adam. Haka suke kallo, suna zuwa suna komowa, suna zuwa suna komowa. Ubangiji Allah ya yi busa a cikin Annabi Adam, shi gashi nan da abin ya shige shi yana tafiya, inda durran ya shiga shaka ga jiki ya fara motsi, yana motsi, da ya kai wurin hancinsa sai da Annabi Adam ya yi atishawa.
Allahu akbar.
Sannan aka gaya mai abin da zai ce mala'iku, aka ce mala'iku ku je ku ce mai ya ce alhamdulillah.
Akbar.
Ya ce alhamdulillah. Mala'iku suka ce mai rahimaka rabbuk. Shi gashi nan ya saya. To yanda aka fara halittan kenan. Da Allah zai burge mu kuma she ya fidda cikin halitta annabi Adam yayi kwana ya fidda wani gaba. Eh, don Allah kai ka iya cikin dabbobin ga an yi rago ka je ka fidda wani akarkar rago kai wani abu kuma ai ya kare. In an fitar ma ai magana ya kare. Lokacin da Ubangiji Allah ke bayanin annabi Adam ya kwanta an fita wani abu daga cikin jikin annabi Adam aka yi halitta, she kafirai na cewa eh Muhammadu wani irin labari ke ga? Eh, suna kare suna ce kai Muhammadu labaran kana da ban mamaki yo. Shi sai yana daga cikin imani da annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana daga cikin imani annabi Muhammad wa tasdiquhu fima akhbar. Domin abubuwan da yake faɗin nan yana musu nauyin imani ko yana cikin abin ga karya ne, ai an yawan ga abu gaskiya ne. To amma ka ji, domin suna ganin inda an kwantar da mutum har a yi a buɗe cikin mutum ya kare. Shi Allah ya bar zamani ya kai ana iya kwantar da dan adam, dan adam ya buɗe fidda wani abu ciki ya gyara ya kuma koma da shi.
Allahu akbar.
Amma lokacin da manzo Allah ya faɗi su Umayya da su Abu Jahal in yayi magana ma suna tara mutane ne, ku zo ku ji wani babban kariya kuma ya zo, ku ji sabon labari ya zo. Allah ya fidda wanga abin ya halicci Hawwa. Yana gama halittan Hawwa, shi yasa kaga ka lura halittar Annabi Adam daban, halittar Hawwa daban. Sai ya bar Annabi Adam da Hawwa suka yi shige. Falamma taghashaha, sai suka yi shige, insha Allah ya fidda sabon ruwa, laka da kuma nama da kashi suka yi shige, shi ruwa ya fito, sunan ruwan nan mani. Sai Allah ce wannan maniyin nan, thumma khalaqna an-nutfata 'alaqa, muka ɗauki wannan maniyin nan muka halici gudanan jini. Shikenan shi ma daga wannan gudan jinin nan fa khalaqna al-'alaqata mudgha, mudghan nan shi ma gashi nan wani kashi ne. Fa khalaqna mudghan nan shine wato tsoka, mudghan nan soka ne, kaga ai yana nan jinin nan shi ya zo ya zama soka. Ubangiji Allah ce daga wannan sokan nan shi muka yi me, fa khalaqna al-mudghata 'idama, cikin sokan nan shi gashi kashi na fitowa, kasusuwan jikin mun ga duka nan ga kashi na nan, kashi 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 kashi. Allah ce na halici kashin. Da aka yi kashin aka kare, in mutum na kwance da kashin nan ya baka mamaki. Kashi kai da ma bar mu a fito da skeleton ka gani ya kake gani. Sha Allah ya ce wannan kashin nan da zan bar ku haka nan da ba kyau. Fakasawna al'idhama lahma, shi na shafa makashin nama.
Allahu akbar.
Thumma ansha'nahu khalqan akhar, na fidda shi na kai shi wani halitta na daban. Allah ce duba kanka ka jinjina wa wanda ke wanga halitta. Shi yasa da Allah wanga ya kare ya ce hadha khalqullah, ya ce wanga shine halittan Allah.
Allahu
Shi yasa karatu mu yau bayan mu yi ma'rifatullah, yau za mu yi bayani kan hadha khalqullah, wanga bayanin da halittar Allah kenan. Yanzu abin tambaya ne, fa aruni madha khalaqa alladhina min duni, ku nuna min waɗanda kuke bauta koma bayan Allah me suka halici.
Allahu akbar.
Ba shi. Ana ta Shehu yayi kaza, Shehu yayi kaza, malamin boka kaza, turu kaza. Allah ce na ji, ku gwada mini ga abin da ni Allah na yi, su me suka yi? In ban da karya ya kare, ba abin da suke ƙoƙari ciki she karya. Hadha khalqullah, hadha khalqullah, wanga bayanan ga halittar Allah kenan. Fa'aruni, ya ku mushrikai masu bautan wani koma bayana, waɗanda kuke ganin Shehu Ibrahim kaza, Shehu Tijani kaza, malamin boka kaza, wanda kuka riƙe su alloli, kuka kai su daraja, kuna kai su masayina, ku nuna min abin da su suka halici. Don Allah akwai shi.
Sam.
Har Allah na cewa ta ya muku ko su da kansu ku tambaye su, ai an halice su ne. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun.
Allahu akbar.
Sunnan khuliqu min ghairi shay, an halice su ne min ghairi shay, ba da wani abu ba, ba abin da ya halice su, akwai abin da ya halice su.
Na'am.
Dukkan su akwai abin da ya halice su. Shi Allah ce am humul khaliqun, ko su ne masu halitta. Babu shakka Allah jawabin shine su an halice su ne.
Na'am.
Duk abin da ke jikin allolin da kuke daddaga sun nan baiwan Allah ne, duka yana daga cikin hadha khalqullah. Kuna bautan su.
Kuna gama su. Duba akwai Jubair ibn Mut'im radiyallahu anhu ya ce da Allah ya sauko da am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, ya ce lamma sami'tuha kada qalbi an yatir. Yace lamma sami'tuha, lokacin da na ji Allah ya saukar da am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, kada qalbi, kada min af'alil muqaraba, sauran kaɗan zuciyata ta fita ta bar ni. Sanan ya ce kaga abin yasa ya ce kada kalbi an yatirin nan yana bugawa, ya ce kaman ya yage ya fita, na kaman da ni ake yana magana, ya ce kaman da shi Ubangiji Allah yake. Shi yasa Allah subhanahu wataala da zai kalubalanci mushrikai, duba, shi yasa Allah bai barin mushriki, mushriki wuta Allah zai kai shi. Wallahi ko kankani haka kwatankwacin miskala zarratin dan sunna ka je ka gama kanka kai shirka, wallahi zai rusa aikinka duka ne ka je wutar jahannama. Shirka na taɓa ba ku misali, na ce kamar ruwan ga gashi nan ya cika cikin wanga abin ko shi wani ya doko boli ma ba boli ba, ya sa hannun shi ne cikin boli haka, shi ya fitar ya haka ya shashare ma ya shashare sai ya sa cikin ruwa ka sha. To haka shirka yake.
Allahu akbar.
Ko ya zai bi cikin ibada, ko da an shashare shi, in dai wani abu kadan ko warin shi na nan ya rusa ibadanka na shekara 30. Wallahi shirka ba ruwan shi fa, in dai ka kawo shi cikin rayuwanka, sallanka shekara 50 zai share shi ne kamar gishiri ya shiga ruwa, haka zai narka shi. Shirka, la ilaha illallah ka ko shekara 70 kake yi, da shirka ya riga ya gamu da shi, shi bari ya tafi kamar ba a taba yin shi ba. Haka shirka yake wu. Dayan biyu ne, shi da tauhidi in sun gamu bai yiwa su gamu suna wuri guda, bai yi sam, bai yi mu tauhidi mushriki bai yi, imma tauhidi imma me mushriki, ya kamata ka zabi guda. In suka gamu tauhidi na jin kanshi ne bar shirka.
Allahu akbar.
In suka gamu, in suka gamu, ba shirka ke gudu ba, tauhidi na cewa na fi ƙarfi. Wato Allah na gaya muna lokacin da aka kawo shi irin girman shiga da irin abin da ya yi, shi ka doko shi kana gama shi da irin wanga halittun, ya fi ƙarfin ya siya wurin. Shi yasa muke gaya muku mushriki bai shiga aljanna sam. Innahu man yushrik billah, duk wanda ya tara Allah da wani, faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Allah ce ni Allah na aramta masa aljanna bai shiga. Wa ma'wahu an-nar, makomansa shine wuta. Wa malil zalimin min ansar. Duk mushrikai azzalimai kenan, mushrikai, Allah ya ce ba su da mataimaki gobe kiyama. Ba wanda ya isa. Aina ana cewa eh wallahi ai ana ta magana ana gyare-gyare, kaga wani na shirka amma ana gyara mai masala, ana gyara mai mazhabinsa. Mutum na tara Allah da wani, amma ka samu malumman sunna suna gyare-gyare, suna gyare-gyare, suna taimako kon kiyama. Allah ya ce wa malil zalimin min ansar. Ba wanda ya sai zo kiyama ya zo yana wannan magana, kana ta kanka ma ne. Wa'anga duk baki ɗaya da Allah zai kara kaskantar da su ya gwada muna. Sha Allah ya koma da mu cikin suratul Hajj kenan ko ƙarshen suran nan Allah ya ce ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la ya ayyuhan nas duriba mathalun fastami'u la innal ladhina tad'una min dunillah lan yakhluqu dhubaba ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي عزيز.
Allahu akbar. Allahu akbar.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. الله أكبر. سورة الحج آية نمبر 73. إن كان نيمش ƙarshen pejin nan. Allah ce ya ayyuhan nas, ya ku tattaran mutane, duriba mathalun, an shiba misali da ni, ju'ila li shabih. Ai Allah ya ce laisa kamithlihi shay ko ya ce an hada ni da wani, akwai da suka gama hada ni da mala'iku, akwai da suka gama ni da annabi Wanda suka maida ni da mutane, akwai wanda suka gama ni, amma nan ga Allah na zuwa kan waɗanda yake misali inda aka gama Allah da reni ya kai ya kai ya kai ya kawo, aka gama shi da su Lata da Uzza da Hubal. Shalla ya ce duriba mathal fastami'u la, ai duriba bi ma'ana ju'ila, nan yana min babi ja'ala kenan. An sanya mini makamanci, an maida wani Allah irina. Wannan Allah nan ina son ku kawo hankali ku ga yanda yake, wanda aka ce sara na ne. Insha Allah ce innal ladhina tad'una min dunillah, ana kira na shi kuka sanya wa'ansu alloli kuma ana kiransu koma bayana. Sannan ce wa'anda kuke kira baicin Allah koma bayan Allah nan, lan yakhluqu dhubaba, ba su iya halittan kuda.
Allahu Akbar.
Amma a ce mutum Allah ne bai iya halicci kuda. Mutum Allah lan yakhluqu dhubaba, ba su iya halittan me kuda. Don Allah duba kuda. Yanzu don Allah wani Shehu ko wani Shehu ko wani turu ko wani malami ya taba halittan kuda? Ba shi. Allah ce duba wanda aka mai da su alloli tare da nifa, kuda ba su iya halitta. Ni kuma Allah ni da yake rafa'a samawati bi ghairi amadin tarawnaha, ni ne wanda yake fa khalaqna alaq thumma khalaqna an-nutfata 'alaqa fa khalaqna al-'alaqata مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما. Ni da nake wangau an gama ni da wanda bai halittan kuda. Shi sa kun gare ni mushriki ko? Wanda kuma ya gama ni da kuɗin nan fa ni na halice shi. Wanda ya gama ni da wanda bai yi halittan kudan nan, ni Allah ni na halice shi. Allah ya ce innal ladhina tad'una min dunillah, wayanda kuke kira baicin Allah koma bayan Allah kuke mai da su alloli, kuna sa su irin aikin da Allah ke yi, kuna kai su matsayin Allah. Allah ya ce ku dama ba su iya halittansa. To ga abin da ke da ban mamaki, wa walau ijtama'u la, ba guda ba, ko da za su gamu ba su iya halittan kuda. To mu ajiye Lata da Uzza da Hubal ba su iyawa. To mu komo kan masu motsi, wa zai halici kuda? Akwai wani ba annabi dai zai halittan kuda, wanda suka mai da annabi Isa Allah, annabi Isa ya halici kuda. Duk abin da annabi Isa ya yi mu'jiza Allah ne ya ce bi iznillah, da kanshi ya ce da izinin Allah ne. Mai mala'ika zai iya yin ba da izinin Allah ba? Balantana ma a zo wurin shehannai da ake mai da su alloli, masoyin alloli. Ka ji wani shiriri ta ma shekaran jiya na gani wai wani na ce ma, wai wani sarkin England na ce ma Shehu Ibrahim kama manzo Allah ya zo da menene wuka, kai ka zo da mene? La ilaha illallah. Eh, kai ka zo, manzo Allah ya zo da wuka, kai ka zo da pen. Har yan Tijaniya suna wasa magana ya musu daɗi. Kana da shi ma in read wannan stupid rubbish thing da mutane su ji. Bude min gani. Har ana nuna ana gama shi da manzo Allah. Wai manzo Allah ya zo da wuka, shi ya zo da pen. Wato manzo Allah ne dan ta'adda, shi ne mai zaman lafiya. Har dan Tijaniya ya zo yana rubutawa. Ta wangan mun yi sha ce wai mu yanzu Allah wake ci mutunci. Kuna hada waɗanda ba su taka kara sun karya ba, kuna kai su matsayin Allah. Allah ya ce da wala wijtama'ula, da za su tattaru a halicci kuda ba su iyawa. Sha Allah ce bari ga muku su waɗannan kuma allolin da kuke mai da wai allolin. Wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min. In ma aka ajiye musu wani abu, ai allolin ana ajiye musu abinci, ana zuwa a ajiye musu kayan abinci. Sai Allah ya ce in kuda ya zo ya ƙwace wani abu daga ciki, ko kuda ya zo ya ɗauki wani abu cikin abincin sunna, la yastanqidhuhu min, ba su iya zuwa su ƙwace abinsu. Yana nan inda yake kuda ya faɗi kan shi ya zo ya doki ya ba ma su ba, hatta wanda ku shau da kamar da shi Allah ko wani sunna, in kuda ya zo ya shiga cikin kokon shi ya taba wani abu, ya iya kama kuda. In yayi wasa da kudan ma shi ya mari kan shi. In ya sauka maka wuri kana wan shi ya tashi kamari kanka, ya fi ka dabara. Insha Allah ce da'ufa at-talib wal matlub, da'ufa at-talib wal matlub. At-talib al-abid wal matlub al-ma'bud. Su wa'anda mai bautan da wanda ake bautan, Allah ce duka raunana ne, duka sun raunana. Kaji wa'anda ake gama da Allah, kuda ba su iya halitta.
Ana ce maka ka bautata ma Allah. Wani shi bai son ma ai batun, wani ma bai son ai batun tauhidin. Yana ganin batun tauhidin nan damuwa ake yi. Ai ba abin da yake burge Allah kamar lokacin da aka zauna aka kafa teburi za a nuna da mutane wane ne Allah.
Allahu akbar.
Kai dubarin ka da masu dawon tauhidi sun rinjayi kowa. Domin duk wanda ya zauna zai ta nuna ma mutanen duniya wane ne Allah, yana burge Allah. Barin gaya maka, ko da yanzu haka na zo na zauna nan ga zama nan ga shi ne ce yau maudu'i na batun sarkin zango zan yi, ai sunan shi ne kaza, umman shi ne kaza, ya kaza, ya kaza. Don Allah ya ta kira mutane ku buɗe ku ta jin Alfa Radio fa magana na ake lafiya, don ana jinjina masa she ballantana Allah.
Allahu akbar.
Da yanzu wani zai kira, za ta kira wannan yabo na cikin wani FM, wani ya kira Anas Budewo, ga malam wani fa yabon ka yake ta yi ko malam Isaac Budewo za ta yabon, ana yabon sarki, ana yabon MP, ana yabon, ai yabon ka ake yi. Wato ko kuna jin daɗi, ina ga Allah.
Na'am.
Kisa duk mai da'awan tauhidi, kaga mai yabon kan nan kuma in kana da wani ƙarfi baka ya dawo ne ya taba shi.
Sam.
Malam jaga an kowa ka sana, a mun ji abin da ka faɗi, to wanda ya taba ka ya taba mu. Je ka faɗi abin da ka ga dama, ba wanda ya sai taba ka lafiya, don ka jinjina mai.
Allahu akbar.
Haka wanda ya siya ya jinjina ma Allah, ya nuna da mutane waye Allah, ya ta kare mutuncin Allah. Allah ya ce wa inna jundana lahumul ghalibun. Ba wanda ya isa mai da'awan tauhidi, ba wanda zai rinjaye shi. Shi dai in kuma abin da zai sa yayi rinjayi, abin da zai sa wani ba zai iya rinjaye shi ba, a tabbatar da ikhlas. Domin dawon tauhidi da kake gani za ta yabon Allah, za ta jinjina ma Allah, ana cirawa Allah, ana nuna waye Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Mu ga ta mu ga ma kowa Allahu khaliqu kulli shay, dukkan wani abu Allah ne mahalicin abin. Ba shi ko dai a gwada muna akwai wani abu na wani abin da aka halici ba Allah ba ne, Allah ne. Ku san wane ne Ubangiji Allah da ake cewa ku bautata masa. Duba inda ya fito da halittar mu, duba yadda ya yi da mu, ya kawo mu, ya fito da annabi Adam, yadda ya fito da Hawwa, ya bar suka hadu, maniyi ya fito, maniyin nan ya zo ya zama ya shiga cikin mahaifa, mahaifan nan ya zo ya zama wani jini, aka wayi gari ya zama soka, sokan nan ya zama kashi zalla ba komi. Da Allah ya ce fa khalaqnal mudghata izama, wato ya zama bikamilihi izam. Sai Allah ce fakasawna al'izama lahma. To yanzu Malam Latif tambayar da zai yi, ina wannan naman ya fito? Ai in dai an ce ga ji yanda abin yake, digon maniyi ne, she ya zo ya zama jini. Ka ce a maniyin nan ne da ya jima ya jima jini, to mun ji jinin nan she ya zo, ka san ya jima yana ya daskare, she ya zama soka, to ba damuwa mun ji. She sokan nan wurin inda ke da ban mamaki kenan, naka shi ya fito ya zo ya biyo ciki. Allah ce fa khalaqna al-mudghata idama. To ka san ke da mamaki, Allah ya ce fakasawna al'idama lahma, wannan kashin nan shi muka sa mai tufafi na nama na ya fito. Sannan ka kwanta wurin nan, bayan wata 9 kana zuwa kana komawa, kana zuwa kana komowa, da ka gaji baka iya kwanciya wurin. Allah ya ce thumma sabila yassara, na bar mantai na kuda na buɗe hanya puf shiga ka fito. In inda ka fito nan kuma na ce ka koma, kai kankan ka duba wurin ka ce baka komawa.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah kenan
Jalla jalaluhu.
wanda ya wanga, ka je kana hada shi da wanda bai iya halicci kuda. Allah ga in an taba shi hankalinka kwance, in an taba wanda bai halittan kuda ranka ya bata. Ko akwai ne zuwa an zagi Allah hankalin su kwance ba ruwansu, amma bara zagi wani malamin su ko abaici ma za a yi shafi malamin ba, amma abin shirin su ya bata. Shi sallah ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Wani wuri ya ce allazi khalaqa fasawwa, sai ce wallazi qaddara fahada, wallahu wa khalaqa kulla shay faqaddarahu taqdira, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Allahu akbar. Allah kenan. Shi muke son ku gane, wanda ya maka wanga, ya za ka bar shi ka je wurin wanda shi ma inda ka fito ga wurin ya fito? To tambaye kai da shi duka, lokacin da kai da shi duka baka fito ba, wake riƙe da duniya, wake tafiyar da lamarin duniya?
Ina.
Shi.
Yasa muke gaya maka, mushriki ba wawa kamar mushriki, ba kuma wanda ya rena Allah kamar mushriki, ba wanda ya cin mutuncin Allah kamar mushriki. Duba Allah fa, domin zai yi ana bayani Allah nan ba ta maka bayani ka gane wane ne Allah ba. Eh, ya kamata maka bayani ka gane wane ne Allah. Ya za a yi maka bayani? Za a maka bayani ne da halittun da Ubangiji Allah ya yi, da halittun da Ubangiji ko irin halittan da Allah ya yi, da shi zaka gane wane ne Allah. Gashi ne, duba sama, duba kasa, baka tunanin waye yi su. Yana muna bayani don mu gane Allah da kansa, yana challenging mu, yana gaya muna: afalam yanzuru ila as-sama'i fawqahum kayfa banaynaha, afalam yanzuru ila as-sama'i fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj.
Allahu Akbar.
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى، تبصرة وذكرى لكل عبد منيب.
Allahu Akbar.
Allah ya ce afalam yanzuru ila samai fawqahum kaifa banainaha. Ba su duba, ku daga kai, kowa inda kake, in kana waje ne, yan Turawa ko da ke yan Europe yanzu dare ya shiga, yan America ku dare bai shiga ba, kuna nan a raye yanzu, kuna waje kuna kallon wuni na nan ko? Eh, dare bai yi ba tukunnan. To yanzu duba sama, Allah ce afalam yanzuru ila sama, wanda kuma ke waje shi ma duba sama. Allah ce mu duka mu duba sama, shi yasa daga kanka ka duba sama. Kaifa fawqahum, saman da ke sama mun ga, fawqahum wanda ke saman gare mu. Kaifa banainaha, duba yanda musu Allah muka gina ta.
Allahu Akbar.
Asha Allah na gini ƙwarai. A gashi nan na kawo gwada muku. Kaifa banainaha, yanda musu Allah muka gina ta. Wa zayyanaha, muka ƙawata, muka ƙawata ta. Wa ma laha min furuj. Ku duba ku gani, akwai wani tsagogi da kuke gani sama, ba inda ya sage.
Allahu Akbar.
Ku je ku duba halitta na ku gani. Afalam yanzuru ila samai fawqahum kayfa banaynaha, kayfa banaynaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj. Shi ce me? Wal arda madadnaha, wal arda madadnaha wa alqayna fiha rawasi وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. والأرض, sannan kuma ku duba kasa, daga cikin abin da na halici kasa. Sai Allah ce wal arda madadnaha, kasa kuma madadnaha, muka miƙe ta, mu muka miƙe kasa.
Allahu
Madadnaha, mu Allah muka shimfide kasa. Shi Ubangiji Allah ce kaga inda ni na shimfide kasa, barin ga maka ka gani, ka fahimci wani abu guda. Wallahi in ba don mu yi wani abu ba da muka shimfide ta, mu yi wani abu ne. Allah mai kai ya ce alqaina fiha rawasi, rawasi jam'u rasiya.
Na'am.
Bi ma'ana musu Ubangiji Allah alqaina fiha, muka jajjefa a cikinta rawasi, duwatsu kafafu. Mountain Everest, Kilimanjaro, Mountain Mountain Cameroon, mountain, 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 mountain da kuka ganin nan. Allah ce ni da na gama shi na jefa, na jefa, na jefa, na jefa, na kakkafa su. In ba don haka ba, Allah ya ce an tamida bikum, ai likai la tamida bikum.
Allahu Akbar.
Na je da na shimfide kasan nan, inda na bar shi ne kana tafiya kaga yana haka, yana haka, amma shi na jajjefa wannan mountains nan. Allah menene dalili wani ya ce na kakkafa kasa da shi ne don kuka yi tafiya ku samu kwanciyar hankali.
Allahu Akbar.
Ni na yi wannan. Akwai duba nan ga cikin suratul Anbiya ko mu kuma suratul Anbiya don nan ga yi clear. Awalam yara alladhina kafaru أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون وجعلنا السماء سقفا محفوظا وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون.
Allahu Akbar.
الله أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما. الرتق السد والفتق الشق والفصل.
Allahu Akbar. Na'am.
الله أولم يرى الذين كفروا, shin waɗanda suka kafirta mushrikai wanda ba ku san Allah ba, kuna kowa ma Allah ne, Shehu na kaza, Lata da Uzza da Hubal. Allah ce ku komo ku zo nan, ku zo ku duba wane ne ni Allah, cikin wane ne ni Allah nan, ku duba sama. Sama barin ga kun ba ku da ilimin sa. Kanata ratqa, arratqu bi ma'ana sama shay'un wahid. Sama bakwai nan, wani tafsiri ya ce kanata ratqa ai bi ma'ana as-samawat sannan ratqan, sannan kuma al-ard kuma ratqan. Sama da kuke gani ɗaya, biyu, uku, fudu, har biyar, har bakwai nan, Allah ya ce abu guda ne, suna mutalazikatai ne, suna game ne wuri guda. Sheni Ubangiji Allah wannan saman nan she na buɗe su ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, har na kai su bakwai. Sa'an nan kasa kuma da kuke gani nan, shi ma kasan nan ɗaya, biyu, uku, huɗu ne, amma suna game wuri guda ne. Haka na halice su, suna game wuri guda ne. She na bubbuda, na bubbuda, na bubbuda, na yi su kasa bakwai, sama bakwai. Fa fataqnahuma. Tafsiru min at-tafasir wa tafsir qul. Wani tafsiri ya ce kanata ratqa, sama da kasa kanata ratqa, da na halici sama na halici kasa, she na gama su suna manne haka suke. Ni Allah na yi su package guda na ajiye. Kamar misali irin wani zai yi bofrut ko na baka ba ganda yake hahadawa ba, sha hada alkama, hada alkama, ana nan sha zo kuma ana bubude su, ana yaga. Allah ya ce haka suke manne. Shi muka ce ma Allah da suke buɗe ya aka sha Allah ce shi na hura iska ya shiga, fa fataqnahuma, na bubude su, nace sama yi bakwai, kasa kuma yi bakwai. Tafsirun min tafasir wa tafsir yaqul anna as-samawati wal ard kanata ratqa. Sama da Allah yayi yana nan ne tsumulmule, komai bai fitowa cikin sama sam. Kasa kuma aka nan ba abin da ke fitowa cikin sama, ba abin da kuma ke fitowa cikin kasa sam, ba abin da ke zubowa daga sama, ba abin da ke zubowa kasa. She ni Ubangiji Allah da na halicce ku na kare, she ne ce sama buɗe kofofin ki ruwa ki sauko, kasa kuma ke ma buɗe siro ya fito.
Allahu Akbar.
Hadha khalqullah, wanga shine halittan Allah. Ku nuna muna shi hannunku me suka yi.
Ba shi.
Kowa ma Allah ne, kowa ma Allah ne. To ga abin da Allah ya yi, suna kunnan su ma ku gada muna. Hadha khalqullah fa aruni madha khalaqa alladhina min duni. To wanga gashi nan shine halittar Allah wanda muke bayanin ga. Allah ce tambayan da nake yi wa, tambaya ne ke yi wa, fa aruni, ku nuna mini. Wayanda kuke cewa kowa ma Allah ne, madha khalaqa allazina min duni, me suka halici? Wa'annan da suke bayan Allah kuma bayan Allah me suka halici? Allah subhanahu wa ta'ala na ba mu labari. Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Allahu shine Allah, allazi wanda rafa'a as-samawati bighairi amadin, ya daga sama bighairi amadin, ba da ginshike ba, bighairi amadin ba ginshikai. Za mu yi aikin gaba akwai in an ce ginshike pillars kenan.
Na'am.
Ce ni na daga sama, da na daga saman nan kuma bighairi amadin tarawnaha, ba wani al'amad, ba ginshike sam. Da na gina ga sunan ga sama. Don Allah wani ya je guda mana filolin da ke riƙe da saman na suke. Akwai su? Ba su. Ka taba zama kai tunani, gini ko America ba wani baturin da ya gini ba ginshike. Don Allah ka mana gini guda, gini guda na wani bature da bature ya yi ba fila.
Shai dai ma in ka zo ka shiga gida ma, wannan iya zuwa ma ya duba wani gidan ya ce, kai, gidan gafa ni ya yan zauna wance lafiya, ya ce filolin ga ba su siya da kyau ba.
Allahu Akbar.
Amma Allah ya ce rafa'a samawati bi ghairi amadin tarawunaha. Ni Allah ni na daga sama bi ghairi amad. Ku duba ku gani, wani ginshike kenan? Ba ginshike da kuke gani. Ta wannan ke nuna gwanintan Allah. Sun Allahi alladhi atqana kulla shay. Allah kenan gwani ne sosai, gwani gwani sosai. In ka duba halittansa ka san ba wanda ya cancanci a gama shi da shi.
Sam.
Wani ma na iya cikin wani sana'an da yake yi, da yake ya burge ya burge, in an ce ga wani irin shi, sheran shi na batawa.
Na'am.
Ba ga shi ne yanzu presidentin Ghana ba, wai na son shi kade. To yanzu problem ya zo ba shi ku yi kubi ko kuku ba, amma wai bai yadda sam. In ma ka fito da kanka kai haka. Shekaran jiya ma wani ya ce, wani na ba da shawara wai shi opposition na shi ma ya declare kanshi president, a yi parallel government. Shekina kana ta ji wai treasonous menene comment ne, ya za ce Akufo-Addo na nan kuma wani kuma ka gani. Wato ku ba ku yadda ba kenan. O Ghana ba naka ba ne, na Allah ne. Ashanti Region ma ba naka ba ne. Duk Ghana wake mallakan Ghana, waye halittan Ghana? Amma kai ka zo ka kama Ghana, ka ce kai kadai ka zama president. In aka kawo ni ya ba wani mamaki. Amma ka ce Allah ne, ba komai, a gama shi da kowa.
Adalci kenan.
Na adalci. MP na son shi kadai ne, bai son kowa ya contesting shi. Kowa bai son kowa ya contesting shi. Ah, ni kadai ina son te unopposed. Kana son MP, kana son ka te unopposed. Minister, kana son matsayin ka kai kadi. Kai ma sarki, sarkin zango kana son kai kadi. Sarkin bari bari kana son kai kadi. Sarkin kwatkwalawa kana son kai kadi. Wurin duban tefi na son kai kadi. Assembly ma na neman shi kadi. Kowa na neman shi kadi. Ya ba ku bar Allah kuma shi kadi?
Allahu Akbar.
Ko ina kuna son kai kadi. Kai wurin matanka kana son kai kadi. Ni ma wurin matana ina son ni kadi. Ya ba mu bar Allah shi kadi?
Shi da ya cancanta.
Shi da ya fi cancanta. Shi yasa Allah ya ce mu duba rayuwar mu mun gane ya kamata. Shi yasa nake gaya muku ba mara mutunci kamar wanda ya hada wani da Allah. Shi yasa in ana muku bayanin mushrikai ku gane, ku komo cikin rayuwanku ku gane. Duk bari gaya muku, hatta cikin party gafa suna da ka'idodi da mutum ya saba ma ka'ida yana saura party.
Sam.
Ba kori mutane da cikin party ba lafiya, wasu sun violate rules and regulations din wannan party na. Haka kuma ka violate rules and regulations din Allah, wuta zaka, jahannama,
Na'am.
jahannama. Duba gwani, duba gwani Allah, gwanintan Allah da Ubangiji Allah ya buɗe sura da gwanintansa. Tabarakallazi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. In baka san shi ba, allazi khalaqal maut allazi, wani ya ce bai sa Allah bai bayanin alhaya ba. A'a. Ya fara kiran maka abin da zai razanar da kai ne, mutuwa.
Na'am.
خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. عزيز، عزيز يجي الله ce ni ne aziz, kai ne aziz. Allah ce ni ne aziz. Ka san dalili? Allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqi ar-rahmani min tafawut farji' al-basara hal tara min futur thumma ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. Ubangiji Allah ya ce shi ne Allah da yake khalaqa sab'a samawat, ya halicci sammai daidai bakwai, tibaqa ba'duhum fawqa ba'd, one over the other. Shi yasa kun ga saman ga wanda muke ganin ga ba ma shine na farko ba, Yana akwai shi, akwai sama na farko wanda na ɗaya, na biyu, na uku, cikin kowane kuma sama akwai halittan da Allah ya yi. Wanda wani halittan ma bai san ai wani halittan ba. She mun kai kiyama ma za mu ga wani halittan da mu ba mu san su ba. Allah, in kana karanta Qur'ani ka san wane ne Allah. She Ubangiji Allah ya ce ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Je ka duba ko ka wani problem ko wani matsaloli cikin halittar Allah ba shi nan.
Sam.
Insha Allah ya ce farji'il basar, kuma ka je ka duba hal tara min futur, ko farji'il basara hal tara min futur. Je ka duba cikin halittar Allah nan, hal tara min futur, kaga wani rift, baraka ba baraka ta komi daidai wa daida ne, komi daidai wa daida ne.
Sam.
Don da Allah zai muna magana ya ce la khalqus samawati wal ard akbaru min khalqin nas. Halittan sama da kasa yafi halittan mutum. Shi yasa kai kaka ga kanka kana nan kana ta waɗansu rigima, kana ta waɗansu takama, kana ta waɗansu fankama, kana wani girman kai. Kai ba kowa ba ne cikin halitta, kai ne ma adhaf khalqillah. Ana bayanin Allah ka gaji. Eh, wani na gaji, wani na gaji a fa kullum batun tauhidi. Ai muna batun wanda muke batun shin nan, shi ya baka bakin da kake shigantaka da shin nan.
Na'am.
Bakin da kake siya da shin nan, da kwakwalwar da kake rigima da shin nan. Ka ji wani wawan professor, wawan professor yana ce ma wani kaman ai ba Allah. Shi ce ba Allah, me shi kuma na gani yayi imani akwai Allah, waye ba Allah? Wai duk abin da ba, duk abin da wai ka taba ganin Allah, ka taba ganin shi? Yace a, ya ce to duk abin da ba ganin shi ba shi nan. To kaga mafi yawa kuma masu dawon tauhidi Allah ya ba su basira. Wallahi shi kaga ana iya professor, amma wanda ya san tauhidi ya fi shi hankali.
Allahu Akbar.
Eh, ana iya wani professor in law, professor in medicine, professor in kaza, professor in kaza, amma in mushriki ne mai tauhidi ya fi shi albarka, ya fi shi wayo, ya fi shi basira, ya fi shi hankali, ya fi shi ganewa. Shi ce malam ko ya ce eh, ya ce to malam ga tambaya, ni ma zan maka tambaya. Malam ka ce ba ka taba ganin Allah ba, shi yasa ba. Shi ce ƙwarai ni ko professor nake faɗi. Shi ce malam zan tambaye ka, ka taba ganin hankalinka? Shi professor ya haka ya ce a, ya ce shi baka da hankali.
Allahu Akbar.
Ni ban da hankali, ka gani fa buhita allazi kafar. Ban da hankali, ban da hankali ce wannan ya dame ka, wannan ya dame ka. Shi sa bayan Allah wannan bayanai da muke yi duka baki ɗaya muna yi ne mu gane wane ne Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala da yake muna bayani. Rafa'a samawati bighairi amadin tarawnaha, nan ga ya ce wa zayyanaha wa ma laha min furuj wal arda madadnaha, kasa kuma madadnaha musu Allah muka shimfide ta ko, wa alqaina fiha rawasi, muka jijjefa a cikin ta rawasi, wannan duwatsun na mountains nan kenan. Wannan muka yi bayani, Allah ya ce an tamida bikum, ai likai la tamida bikum, saboda kada wannan kasan nan ta yi me, ta karkata da ku. Ashe duwatsun ga shi yasa da ka ga da an fara girgizan kasa, mountain ke samu problem. In ya girgiza shi kasa kuma ya taga kai, yana daga kai kasa ne yake faruwa, shi fara yayyagewa. Shi yasa duk inda ake earthquake je ka tambaye su sun gane ma'anar ayan ga. Je ka tambaye mutanen Indonesia, ka tambaye mutanen Japan, sun gaya maka ma'anar wanga ayan ga. Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari mu gane wane ne shi Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa mu roƙon da muke ne muna roƙon Allah, Allah ya bar mu fahimci wane ne shi.
Amin.
A zauna kurun ana tunani cikin lamarin Allah babban lamari ne. Allah subhanahu wa ta'ala na gaya mana cikin suratul Bakara kenan ko, inna fi khalqis samawati wal ard, inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Allahu Akbar.
Shi yasa yanzu da masu hankali muke magana. Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ard, lalle babu shakka a cikin halittan sammai bakwai da kasa, wa ikhtilafil layli wan nahar, da sassabawan dare da rana. Ba ku gani ba yanzu haka ai wani lokaci wuni ne, yanzu kuma gashi na mun shiga dare. To na ranar na yake ya je yana sujjada ƙarƙashin al'arshin Allah,
Allahu Akbar.
yana wurin. In zai huɗu shi je wurin ya ce ma Allah an fita, shi Allah ce fita, sannan ya fita. Sai Allah ce kun ga wannan wal fulki allati tajri fil bahr, da jirgin ruwa da ke gudana kan teku. Shi Allah ce fil bahri, a cikin teku, domin tana sagawa ne, kana jin pap tana tafiya. Don Allah baka tunani yanzu haka in ka jefa dusi kan teku ya yake yi? Ya nutse. Kai da kanka tuma yanzu, kai da kanka tuma wallahi ka nutse. She ka bar akwai iska cikin jikinka. Mun gane ko iskan zai ta fito da kai, domin kun ga duk wanda ke iwo yana jin iska. Duk wanda kaga yana fitowa sama iska kenan, yana try yana save iska, iskan na fitowa da shi. Da iskan ya kare shi kai kasa.
Tuma kenan.
Mutum kenan. Shi yasa zaka ga in an yi iwon nan da an shiga irin masu butterfly ko masu crocodile ko masu abin gannan ko masu kwanciyar nan, da yayi haka shi ya fito sama, ha ya dibi shi kuma koma, shi ya fito shi ya koma, saboda kana jin iska kana kaiwa. To mu aje wannan gefe. Babban kai kankanin ga in iskan kai kare kana nusewa, dutse in ka jefa ya faɗi. Duba babban teku, an na ce babban teku, duba babban jirgin ruwa, babban jirgin ruwan gafa da ya sauka kan teku she saya yana tafiya. Allah ya ce ba ni Allah ni na hore shi, ni na kama shi yake wannan tafiyan nan. Wal fulkin lati tajri fil bahr. Musu Allah mu muka bar wannan jiragen nan, muka horar da su kan teku, muka ce ma teku wannan ba abin nusewanki ba ne, kake nusar da su. Sai Allah ya ce duwa bima yanfa'un nas, suna kuma haye, sun haye, sun kuma sun aza abin da ke amfanar da mutane na abinci. Yanzu haka muna zaune ga wani ya riga ya zuba kaya cikin ship yana zuwa, shine bima yanfa'un nas. Wani ya sa mota, ana iya fa mota shi in ya shiga cikin ruwa yana nutsewa ko, amma sha a doke shi a dora kan ship su kaman 1500 yayi tafiya da su tun daga America har zuwa Ghana. A doko kayan abinci Japan ya zo Ghana, a doko China ya zo Ghana, a doko Turkey ya zo Ghana, a doko Dubai ya zo Ghana. Allah ce wal fulkin lati tajri fil bahri bima yanfa'un nas.
Allahu Akbar.
Sai Ubangiji Allah ce wa ma anzalallahu minas sama, da kuma abin da Allah ya saukar daga sama, me min ma'in ruwa, na daga ruwa, fa ahya bihi al-ard, ya rayar da matatten kasa ba'da mautiha, wa batha fiha min kulli dabba, ya wasar a cikinta daga cikin kowane irin dabba. Sai Ubangiji Allah ya ce kun ga wannan wa tasrifin riyah, da jujjuyawan iska, was sahabil musakhkhar, da girgije da Allah ya horar da ita tsakanin sama da kasa. Domin girgije in ka duba shi ba shi sama fa, ba shi kasa, wa ke riƙe da shi? Allah. Sha Allah ya ce la ayatin li qaumin yaqilun. Wannan duka ayoyi ne ga mutane masu hankali suna sanin wane ne Allah. In ka gane wanga ka danga, don akwai ayoyi da yawa da ya kamata mu yi bayanin Ubangiji Allah, don ayoyin ga suna muna so da yawa nan ga. In ka gane wanga to ba wanda zaka bautata kuma bayan shi.
Na'am.
Zai yi hankalinka bai zo ba, amma muna wanga magana ne don hankalinka ya zo ka gane da'awan tauhidi da abin da ake nufi ma tauhidi. Wato in ka gane wanga, ba almuwahhidu illa Allah, ba wanda ya cancanci almuwahhad a kadaita shi shewa shi Allah. In ka gane ba almuwahhid shi kai wanda ka gane, kai zaka kadaita Allah da bauta.
Domin in ka zauna kai duba hatta gindin zamanka, duwa wanda kake zaune da shi, don Allah baka duka ka gane wani ne Allah. Yanzu akwai wani bai yi zauna, bai yi zama, shi yasa kana jin gwanintan ka ne zama, shi Allah ya ba duwawun dama sannan kai ka zauna da shi.
Allahu Akbar.
Wallahi yanzu Allah na iya jarabtar shi da wani abu ya ce kaka bar ya zauna, kana saye ne. Inda ka kwanta kuma kana je ka tambaye masu danka noma da masu maruru, je ka tambaye su. Duba hannunka, duba kai, duba baki. Ka san abin da ke connect, ke gaggamuwa, yake gaggamuwa, ya gaggamu, ya baka dama kana magana. Eh, wani bai magana, ka tambaye kanka ya shi bai magana, kai kake magana. Wani kuma ya yi magana amma maganan shi ba fahimta ma, amma kai kana magana kana ana ganewa. Magana guda za a yi, mutane biyu su yi magana guda, ba gane na wani ba a gane na wani. Ka tambayi wa ke wanga aikin duka. Wani duba ma waqtilafu alsinatikum. Allah ce daga cikin halitta na ikhtilafu alsinatikum, wato sassabawan halasanku. Ai jam'in halshe kenan ko? Halasa ya sassaba. Akwai Balarabe, akwai Bature, akwai Greek, akwai French, akwai Italy, akwai Spanish, akwai har a zuwa akwai ga Bahaushe, Hausa, ga Nyamuri, ga Bayarbe, ga Bamoshe, ga Badagombe, ga Kwatakwali, ga Babarbare, sannan ga Yanum Fulani, ga sunan suma suna nan, ga Bawangare, ga wane ne, ga wane ne, kowa na nashi. Musamman ma wanda yana nashi kana mamaki ne, dan China yana yi kana gani wanga ko magana ne, shi kuma yana duban kai yana cewa kai ma na kan ga magana ne. Waqtilafu alsinatikum.
Allahu Akbar.
Sannan shi Allah kuma cikin gwanintan shi, shi zo yayi mutum guda. Bahaushe fa, an haife ka Bahaushe, banda Hausa baka jin komi, kana girma ka je su ka fara jin Turanci. A wayi gari mutum guda ya ji Turanci, ya ji Larabci. Bayan ya ji Turanci, ya ji Larabci, ya ji Yarbanci, ya ji Inyamuranci, ya ji France, ya ji kaza, ya ji, ya ji, ya ji. Mutum guda na jin language daidai 15. Kai tunanin wanda ya ba da wanga kwakwalwan? Allah. Allah. Bayan da Ubangiji Allah ya gama wanga, ya ce zan gaya muku wa ya khluqu ma la ta'lamun. Allah ya ce ina kuma halittan da abin da ba ku sani ba.
Akbar.
Ina halittan abin da me ba ku sani ba. Shi sa muna cikin karatun wane ne Allah, muka kai gaban da Allah ke cewa hadha khalqullah, wanga shine halittan Allah. Duba wani abin da Allah ya yi mai ban mamaki. Ka ji magana she idon ka ya sake, she mutane su ce a idon ga na dariya ne, ido guda fa. Ka ji magana she ido ya sake, sha ce yayi fushi. To ya ake kiran fushi da dariya? Wani abu ne ke rasawa she bar idon ka yayi kyau, she yayi dariya, ya rasa she ya zama
Wayyo Allah.
harshen ga shi kaɗai ya san daci, ya san bauri, ya san gardi, ya san tsani, ya san yami, ya san hamami. Ikon Allah, shi kaɗai, shi kaɗai wo karambani shi dewa. Wanga bai daɗi daɗi, wanga bai da daɗi, wan ka san da yi shi Allah. Hadha khalqullah, halittar Allah kenan. In ka duba harshen ka kurum ya kamata ka jinjina ma Allah, jinjina ma Allah. Balle mu maza, kaga ga munan nan ko, amma zakarin kowa daban-daban.
Allahu Akbar.
Na'am.
Na kowa daban-daban. Shi ka gani, ji ba shi ce ga da mangoyewa tubewa. Shi kai mamaki in ka duba kaga yanda Allah ya yi shi kawai, ka ce oh, hadha khalqullah,
Allahu Akbar.
halittan Allah. Kaga Bahaushe na dariya. Wallahi ko ba halittan Allah ba ne, mazakuta halittan Allah ne. Hadha khalqullah, Allah ya kafa maka shi yana wurin, kana yawo yana dangalan dangalan. Insha Allah ce to ba damuwa, shi abin da yake nan shewun kanna. Fa aruni madha khalaqa alladhina min duni. A zakarin kama Shehu bai yi maka, Allah ya baka ka ji daɗi da shi. Da wani abu ya motsa shi ka tashi ya haka, bai ji bai gani, ana nan shi kuma kwanta shum. Don Allah baka gane wani Allah bai magana, bai magana, bai da ido, bai da baki, amma shiga hankalin shi ya tashi.
Wayyo Allah.
Hadha khalqullah, khalitan Allah kenan. Fa'aruni madha khalaqa alladhina min duni. Ga mata kuma da su barin ƙyale su. Ce kaga malam ko kuma tunda na fari na maza kuma kun san sauran ko su ma suna nan nan menene daban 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 daban. Wallahi akwai taɓa wayan Allah da ta taba cikin karatu take gaya muna daga Malaysia, take ce muna kaman kaga mata shi ne ce tace malam tana gaya muna daga class, professor ne daga Malaysia, shi tana gaya muna kaman yanda kaga bakin mata, baki bakin su, yanda kaga bakin sunna, to haka halittan yake.
Sise. Allahu Akbar.
Shi klasin ana kallon ta, ni ko na taba ji haka nan. To amma Allahu me, Allahu a'lam. Amma kowa ya je nazari, tunda mu faɗin kowa ya je nazari, kowa ya je aune aune.
Sise.
To wannan duka ba ina magana ba ne don mu yi dariya, ina magana ne don mu gane. Hadha khalqullah fa aruni, ku nuna mini. Madha khalaqa alladhina min duni, wanda kuke bauta kuma bayan Allah nan me suka halicci kuma bayan Allah?
Bashi.
Lan yakhluqu dhubaba, ko kuda ba su ya halitta, balantana zo batun azzakari ko batun wani mamma ko wani ba ya iyawa.
Sam.
To shi sa muna muku ko kiyashi bai iyawa, shi kan shi ma an halice shi ne. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Shi sa bayanin mu duka kenan. Hadha khalqullah fa aruni madha khalaqa alladhina min duni. Allahu akbar, Allahu akbar. Shi yasa Allah muna roƙonka kai ne Allah, Ubangiji Allah muna roƙonka kai ne Allah, ka nuna muna gaskiyan gane ka. Sa'annan bayan mun gane ka mu kara ƙarfin imani, bayan wannan ƙarfin imanin nan mu dage mu mutu kan wannan.
Amin.
Shi yasa da Annabi Ibrahim ya je aka mai tambaya, ba wai an buge shi ba ne, a amma tambayan nan shi ya ce to ba damuwa, zan kara zuwa wurin Allah ku gane wane ne Allah. Shi ya ce rabbi arini kaifa tuhil mauta. Allah arini, ba ni practical in gani, na riga na imani, amma ina son yanda zaka tada mu kiyama barin gani. Shi Allah ya ce awalam tu'min, baka yi imani ba ne? Qala bala. Ya ce Allah ai ba wanda ya imani kai ni, walakin liyatma'inna qalbi, ina so imani ya kara ƙarfi ne. Insha Allah ce khudh arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayk thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'a thumma ad'uhunna ya'tinaka sa'ya. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Wa'lam anna Allah azizun Hakim. Shaido ko tsuntsayen nan ɗaya huɗu, akwai sun ce tawusu, tantabara, agwagwa, wane ne ko menene daban-daban ne. Ya yanka su. Bayan da ya yanka su ya fiffiɗe jikin nan duk baki da ya gaggama kashin, ya gaggama kasusuwan, ya gama jini, ya gama gashin jikinsu nan duka baki ɗaya, ya mix da komi da jinin da komi, sannan ya raba naman huɗu. Naman huɗu ko da ya raba kowanne ya kai kan mountain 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 huɗu ya abin nan. Sannan Allah ya ce ud'uhunna, kira wasu su zo. Shi Annabi Ibrahim ya kira su. Da ya kira su, mamakin Annabi Ibrahim ya fara gani ne, ba su zo gaba da yau. Shi da ya gan komi ya tashi cikin iska, kana jin tarara, ruwa na cikin iska, jini na cikin iska, nama na cikin iska, kashi na cikin iska, gasun sunan na cikin iska. Bayan sun tashi suna cikin iska nan, kana jin tarara, wanne bin nan, wanne bin nan, wanne bin nan, wanne. Kan Ibrahim ya sauke ido, sun zo gaban shi.
Allahu Akbar.
Da suka tashi na wanne binan, wanne binan, jini ya binan, kashi ya binan, suka gaggamo. Bayan da suka gamu suka kare, Shi suka zo gaba na Ibrahim. Sannan kawunan sunan kuma na kan na hannu Annabi Ibrahim. She doki kan Tawusu yana ba agwagwa, agwagwa ya ce ba nashi ba ne. Ya doki na agwagwa yana ba Tawusu, Tawusu na cewa ba nashi ba ne. Sannan da ya haka she kowa ya kakkafa ya koma wurin, sannan suka kuma koma. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه. To wanga ake so mu bautata mai duwa ko me ko da irin mistake zaka yi, kaka yi mistake wurin shirka. Kullum muna gaya muku, inda ka take wrong turn, kaka take wrong turn wurin shirka. Don ana ya take wrong turn, wrong turn mu duka muna da safi ka take wrong wani yau ga ka take wrong turns daban-daban ko ka kai wasa ka take wrong turn wurin shirka.
Na'am.
Domin a duk wani exit, ko kuma bari yi magana saboda Amerikawa su gane, akwai wani exit, wrong exit in ka fita kai kanka ka san ka shiga kabarinka. Ka take exit nan ka fita so easy ka komo ka zo ka samu kanka highway. Amma wallahi in ka fita exitin shirka, in ka fita exitin shirka baka samu hanya ka komo ba, to Allah ya ce a gaya maka ya yafe ma kowa, kai ba zai yafe maka ba. Yasa abin da na da muhimmanci mu gane wane ne Allah, mu sake kowa mu kama shi. Shi yasa yanzu practically an nuna maka wane ne wa wane ne Allah. Shi yasa mu karanta Alkur'ani. Wa fi kulli shay'in ko lahu aya tadullu ala annahu alwahid. Yasa wanga shine karatunmu a cikin wanga lokaci. Muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, inda muka yi daidai, inda muka yi daidai Allah ya saka mana cikin mizani. Inda muka kuskure Allah kai ne Allah ka yafe muna. Inda muka yi daidai Allah muna roƙonka Allah ka saka cikin mizani. Inda muka kuskure Ubangiji Allah kai ne Allah, Allah muna roƙonka Allah kai ne Allah ka yafe muna. Allah muna zaune ga zunubanmu na dewa, laifuffukanmu na dewa, abubuwan da muke yi na kurakurai suna dewa. Allah da namu da kuma na sauran 'yan uwa da wanda muka tuna da wanda ba mu tuna duka Allah ka yafe muna.
Amin.
Ubangiji Allah kai ne Allah, ka nuna muna gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya, ka nuna muna gaskiya gaskiya ka ba mu ikon nisanta game da barin karya ko. Sannan Allah muna roƙonka kada ka musanya muna, ka gwamasa muna karya da gaskiya, albashi mu rasa wanda za mu kama. Allah kai ne Allah. Ranan Juma'a in dai baka kashe mu ba mun fara wa'azi daga Darul Hadith.
Allahu Akbar.
Filin Darul Hadith wurin za mu fara wa'azi mu insha Allah. Karfe 8 daidai mun fara inna alhamdulillah. Karfe 8 daidai insha Allah inda ba mutu ba. Da na ce ga Malam Abdul Latif ga Ustaz Gani, to ina nan shekaran jiya shega Malam Fahad kuma ya sauko. Ta sa yayi ta tafke nan mu fudun duka mu yi wa'azi.
Insha Allah.
Kowa ya yi 15 20 20 20 20 fudu ko 25 25 fudu ko mun samu nawa kenan, mun samu kusan awa 2 kenan. Kowa ya taba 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 shikenan mu sauka. Haka za mu ta tafiya sannu hankali har inda Ubangiji Allah zai kai mu.
Insha Allah.
Kaga da'awa yana neman na farko ikhlasi, sa'annan na biyu yana neman tabbatuwa kan sunnan manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
sannan na uku yana neman nasuwa. Sai sannan faɗi duk wanda zai kama da'awar mu wani izgili, wani karambani, to wurin wa'azinmu nan ba wurin wa'azinka ba ne.
Sam.
Kai ka kafa teburin wa'azi
Insha Allah.
don mun san inda Allah ya fito da mu. Kun gane? Shi yasa kullum ni ka'ida na kenan. Ni ba ruwana, kamar da Sheikh Tawfik ke faɗi kullum. Yace ba ruwan shi ko da ya saya shi kada ya yi wa'azi har ya tashi. To amma tafiyan da'awa Allah ya ce da Annabi Muhammad huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi, shi ce me wa bil mu'minin. Shi Allah ya ƙarfafa ka bi nasrihi, da taimakon shi ƙarfafa ka, sannan wa bil mu'minin, da mu'minai da ke binka. Shi yasa bai yiwuwa za ka yi tafiyan da'awa ba mazaje haka tare da kai. Manzo Allah ya yi da'awa ko, amma shin Allah ya kawo mai Abubakar, ya kawo mai Umar, ya kawo mai Umar, ya kawo mai Ali, su Uthman, kowa da irin gwaninta da ƙarfin da Allah ya bashi. Shi yasa muna tafiyan ga dole muna cikin tafiyan ga akwai rai akwai mutuwa. Shi yasa yayi very very important kana tafiya da bayin Allah, Mazaje wanda Ubangiji Allah ya ƙarfafa su, Allah ya ba su ilimi, ko muna gode ma Allah, wa'annan Allah ya rufa muna asiri da su. Kuma da Allah zai kara girmama sha Allah ya sa kaga Ustaz luga yayi, wannan kuma luga yayi. Kaga mun ƙarshe kenan, domin ba abin da zaka kawo gaban shi bai fassara maka. Kuma dole ka san luga sannan ka je ka fada cikin gonan ilimi. Larabci ne da shi ake gina karatu. Shi yasa ga suna Allah ya ba mu su, muna tafiya sannu a hankali. To abin da nake roko ne Allah ya hada hankulan.
Amin.
Allah ya kiyaye mu da shedan.
Amin.
Duk wanda ke neman mu da ganin wani matsala, to Allah ya sa ya gane.
Amin.
In ya ki ganewa, Allah wallahi ka bashi ikon yi, ya shirya, ya shirya, in ya kare ya koma kan shi.
Amin.
Duk wanda ke neman mu da matsala, Allah muna roƙonka, wanda ke neman mu da makirci, wanda ke neman mu da bala'i, wanda ke neman mu da kunya, wanda ke neman mu da hasara da bala'i da musibu, to Allah muna roƙonka, in yi zai shirya, Allah ka bashi dama ya shirya. In ya kare, Allah ka sa duka ya dunka ya sa.
Amin.
Duka ya koma kan shi. Mu kuma Allah ka rufa muna asiri. Wanda ke neman ganin kunyan mu, Allah kaka sa ya gani har mu kai tashin kiyama.
Amin.
Ubangiji Allah muna roƙonka, kai ne Allah. Duk wanda ke ganin yana neman ganin tona asirin mu, to Allah da ranar saka ka gwada mai nashi.
Amin.
Ubangiji Allah muna roƙonka, wanda ke neman ci bayan Darul Hadith, to Allah ya sa ya gane. In bai gane ba, to Ubangiji Allah muna roƙonka, ka sa duk abin da yake nema ya koma kan shi.
Amin.
To Allah kai ne Allah. Wai Allah, me yake nema? Yake neman me? Oh, hai Allah, masu neman taimako ka kuna son neman taimako na. Okay, gaskiya ya kamata. Ha Allah, kai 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 kai. Da ba kun ga masu arzikin na Allah ya ba ku ne don ku rufa ma mutane asiri. Kuma Darul Hadith mutane sun ga kullum mun ce wani a bayar, a bani, wani a bayar. Shi yasa ko ya za mu yi karatu she mun kuma wani ya zo. Yanzu haka ko ta da ya kamata mu nemi mata daki 1000 nawa? 1700. Mace wallahi hakuka take yi. 1700 kuɗin daki. Na san shekaran jiya kun ba da kuɗi ko? Last week ma kun bayar. To wanga kunya ku ƙyale ta. Don Allah ka ku ƙyale ta. Bari ga muku taimakon da wani zai nema. Ya ce malam ni da wata ne muna son juna. Kuma yadda muke son juna ne, yadda na ga alama in bai hankali ba mu ya mu shiga cikin bala'i. Shayarwa ka daura muna aure amma ba mu da daki. Yanzu haka mun an daura muna aure. Eh, shi na ce to ka zo mun nemi maka daki. Ni na san na dai faɗi ne ya jima. Jiya zan hau saman Darul Hadith, shi na gan shi. Shi muka gaisa, na ce ina tune. Shi ce a malam gata ma, shi nuna mai amaryan. Eh, sun zo Darul Hadith yanzu an daura aure yanzu haka. Amma ba daki. Kuma sun zo wurin Darul Hadith a nemi daki.
Allahu Akbar.
To amma gaskiya suna su da sauƙi. In na ce da sauƙi, su jin daɗi suke nema. Ka gane ko? Ita bauyan Allah ga tana neman rufa asiri. Ko da ke su ma nasu jin daɗi ne rufa asiri. To amma mu gabatar da ita bauyan Allah ga daki 1700 muke neman mata. Na gama ku da Allah, kullum na gaya muku muna neman taimako, in ce muku wani kaza, wance kaza, su wani. Don Allah ku yi. Ba ku sanin amfanin wanga shi ran da mala'ika mutuwa ya sauko.
Insha Allah.
Ku yi mamaki ku ce kai, da mun sani da mun bayar abin da ma ya fi abin da muka tun bayar. Duk abin da za ku bayar, Allah ya ce duk abin da mutum zai bayar, wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allah bihi alim. Na gama ku da Allah, na gama ku da Allah, tunda sun yadda da ni da ku, suka kawo biyan bukatan su wurin ni da ku, mu taimaka musu, mu ma Allah ya taimaka mana. Mu rufa musu asiri, mu ma Allah ya rufa mana asiri. Ku bar kan saukan ga ku ba mu 1700 mu ba bauya Allah nan. Akwai wakilinta yana tare da mu nan. Ku ba mu 1700 mu me mu bayar. Aikin ya yawa. Shi sa yau abin da nake roko duka ne 1700 Ghana cedis in ba bauyan Allah ga ta samu wurin kwana. Wurin kwana yayi yawa o, yanzu haka layi ake yi, kowa daki, kowa daki. Sa'an nan kuma abin da nake roko cikin wanga lamari shine, in kana da daki ma mai kyau da kake so, kake ganin kama ba shi an ba da kuɗi ba, ka iya ka bata daki shi ma alhamdulillah ko. Wanda ke da iko, kana kuma shi muke, wanda ke da daki kumashi, Allah ya baka iko, kana da gini kumashi, ka iya ka bata wurin kwana, bata ba komi. In ka bata wurin kwana, to Allah zai gyara maka naka ne cikin kabari, ya zama maka gidan aljanna. Sannan kuma in mun wayi gari, ko kuma in Allah ya sa mun tashi kiyama, Ubangiji Allah ya sa ka cikin gidan da ake kiransa gidan mathalul janna allati wa'idal muttaqun. Allah ya sa ka gidan aljanna. Shi yasa duk wanda zai rufa mata asiri, Allah ina roko ka rufa mai shi asiri. Wanda zai ba mu 1700 mu ba wanga bauyan Allah, Allah kai ne Allah, yanda yayi ƙarfin hali ya cire ya bata, to Allah ka musanya masa. Ubangiji Allah ka ninka masa, Allah ka taimaka mai, ka rufa mai asiri. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Na komo next week, na zo shirya muku timetable wa'azin mu kusan na wata 6.
Allahu akbar.
Na komo next week insha Allah, dan zo shirya muku timetable wa'azin mu na nawa, na kusan wata 6. Don batun wa'azin ya zo. Sannan wa'azin mu, don lokaci ya riga ya kare, wa'azin mu kaga farko ana haye kujeru ko, yanzu ba haye kujera.
Sam.
Mu da ku mun yi kuwa, muka yi fama, muka hada ƙarfi da ƙarfe. Yanzu muna da kujeru kusan, ban san adadin su ba, suna da yawa sosai kujeru muna. Wa'azin ma inda rana ne kuma shi ma akwai tanti, balantana ma dare ne. Shi yasa duk wanda ke neman mu zo unguwa, unguwansu mu yi wa'azi, da ka zo da mota ne kurum, mu baka kujeru 300 ko 500 kurun shi ka je. Da an gama kuma shi ku kwaso kujerun ku komo da shi. Ba wanda zai kashe wani kuɗi kuma wurin wa'azi. Shi dai abu guda mun sai speaku, kuma abu guda ya saura, ina jin teburin da za mu ta ajiyewa gaban shi 4.5, Ustaz ka samu rana baka samu ba ko? Teburin da za mu ta ajiyewa gaba, muna ajiye irin kayan karatun mun nan kai shi, ina jin teburin nan 4.5 ne, 450 Ghana cedis. To da mun samu mutum guda ya sai shi 450 nan, ya zama sadakatun jariya. Ko ina za mu ana nan da dai shi ne. In an kai wurin wa'azi kuma a sake a buɗe shi, in an gama sannan a sake kuma nade shi. Wanda dai sai ya zama sadakatun jariya. In kuma ba sai ba, mu da kanmu mun sai, yana ƙoƙarin sai ni ma ko? إن شاء الله. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.